Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Idan ka jingine maganar tsananin tsadar rayuwa da taɓarɓarewar tsaro da al'ummar Najeriya ke tsaka da fuskanta a yanzu haka, babu wani batu da ke shan gaban cece kuce da ake kan yarjejeniyar Samowa da gwamnatin tarayya ta amincewa, wacce ake zargin an kudindine nemawa masu auren jinsi 'yanci na cin karensu babu babbaka.
Da gwamnatin kawai ba ta yadda a shigo mata da wannan ko ta amince da wannan yarjejeniya ba, amma ta tabbata cewa haka ne. Amma dai mai gida gwamna ya Allah wadai cewa gwamnatin su ma ta Allah wadai da shi. Gwamna ya ce shi gwamnatin su ba ta yadda da wannan ba.
Mu dai har zuwa yanzu maganar nan da nake yi, wannan abu bai shigo majalisa ba, ba a kawo mana ba, babu wata gaba da aka yi aka zauna tare da mu aka tattauna shi.
To ba shakka a fahimta ta wannan zai iya kawo rudani da kuma shakku a zukatan mutane, kuma ba shakka za ka iya cewa akwai lauje cikin naɗi.
Mu ba mu samu hannu ga abin da zai cutar da al'ummar Najeriya ko ƙasar nan baki ɗaya ba. An kasa tsayawa ne a duba a bi a hankali.
Wannan agreement ɗin yau gashi nan ma Allah ya sa mun hira da 'yan jarida, mun raba musu, don muna so kamar wadda muka ce ma waɗanda suke buga ɓatanci cewa da Allah ku nuna muna shafin ko layi inda kuka ga zance na za a ba mu kuɗi domin mu yadda da wasu dokoki, don babu shi.
Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su dama. Kamar yadda aka sani, batun yarjejeniyar Samowa da gwamnatin Najeriya ta sanya wa hannu tun a ranar 15 ga watan Nuwamba shekarar 2023 da ta gabata, shi ya fi komai ɗaukar hankali da ake tsaka da tattaunawa a majalisu da kafafen yaɗa labarai haɗi da na sada zumunta tsakanin al'umma. Yarjejeniya ce da Najeriya ta bi sahun ƙungiyoyin ƙasashen Afirka da Karibiya da Pacific 79 da kuma ƙasashen tarayyar Turai 27 wajen rattabawa hannu, da nufin haɓaka tattalin arziki da kuma tabbatar da zaman lafiya tsakanin ƙasashen. Kazalika akwai batun ɗorewar demokuraɗiyya da jagoranci na gari da kuma nema wa ɗan adam 'yanci da kuma samar da daidaito tsakanin jinsi. Sai ko magance matsalar sauyin yanayi da kuma samar da ingantaccen muhalli. Amma wani ɓangare mafi ɗaukar hankali da kuma ya tada jijiyoyin wuya tsakanin al'umma shine batun auren jinsi da ake zargin an kudunduno cikin waccan yarjejeniya, da kuma batun kuɗi dala Amurka har naira miliyan 150,000 da ake zargin za a baiwa gwamnatin Najeriya. Sai dai tuni wasu cikin gwamnatocin jihohin ƙasar nan suka ɓara ta hanyar barnanta kai daga dukkanin wani tsari ko wata manufa da ta ci karo da addini ko al'ada. Gwamnatin Kano ta bakin kwamishinanta na yaɗa labarai Alhaji Baba Halilu Ɗantiye ya ce ba za su taɓa amincewa da wacce yarjejeniya ba idan har da gaske ta tabbata akwai lauje cikin naɗi.
Kowa ya san abubuwan da ake ciki. Farko na tattauna da mai girma gwamna, kuma ya nuna rashin jin daɗinsa da wannan yarjejeniya da aka ce an sa hannu in ma har hakan ne, kuma ya ba da tabbaci cewa wannan ba zai samu gurbi zama a jihar Kano ba. Ya yi Allah wadai da shi cewa Kano gari na ummata 98 a cikin ɗari musulmi ne, kuma musulunci bai yarda da wannan ba. Saboda haka gwamnatin Kano ba ta yarda a shigo mata da wannan ko ta amince da wannan yarjejeniya ba, amma ta tabbata cewa haka ne. Sannan ana lura da cewa wannan abu da ake faɗa da cewa ba a samu a hukumance, misali da yanzu na faɗa ana faɗarsa ne, amma dai mai gida gwamna ya Allah wadai da shi, ya kuma ba da cewa gwamnatin su ma ta Allah wadai da shi. Za mu yarda ba ko dama ya tabbata cewa haka ne, gwamna ya ce shi gwamnatin su ba ta yarda da wannan ba. Kuma dai kaga har yanzu ana cece kuce tukura, amma dai wannan shine matsayin gwamnati a yanzu.
Ya batun wasu ƙungiyoyi da ake ganin su ma suna naɗo akuya da fatar kura su shigo da wasu abubuwa na rashin tarbiyya jihar Kano?
To su ma na ga duk rubuce-rubuce akai ko dama tun kafin ma wannan rubuce-rubucen mutane ana ta ƙorafe-ƙorafe, akwai su da yawa wanda su ba sa gane kamar yadda ka faɗa, suna shigowa da wani irin yanayi, amma kuma abin da suke ƙunshi da shi za ga abin da wataƙila mu a addinance ba da shi ba. To shi ma gwamna ya wannan kawo shi, gwamna ya yi magana a kansa cewa wayannan ya ba wa Hizba umarni cewa su je su zakulo su, kuma duk inda aka samu irin wayannan lai za a ɗauki matakin da ya dace. Kuma yanzu ka ya fara tattaunawa da malamai su haka duk ana kawo dabarun za a zo a kare wannan al'umma daga cikin irin wannan abubuwa insha Allah.
Alhaji Baba Halilu Ɗantiye kenan, kwamishinan yaɗa labarai na gwamnatin jihar Kano. Su ma a nasu ɓangaren, wakilan al'umma waɗanda alhakin yin doka ko kuma tabbatar da ba da kariya akan dukkanin wani ƙuduri da ya ci karo da dokokin ƙasa ya rataya wuyan suna da ta cewa akan wannan yarjejeniya ta Samowa. Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila da ke wakiltar kudancin Kano a zauren majalisar dattawa ya ce a iya saninsa, har lokacin da muke haɗa wannan shiri, ba shi da wata masaniya kan wacce yarjejeniya ta Samowa ta zo zauren majalisar. Amma fa ya ce idan har da gaske wakilcin al'umma suke, to fa ba za su taɓa zuba idanu a lulluɓo kura da fatar akuya da nufin cutar da mutan Najeriya ba.
Wannan al'amari al'amari ne babba, kuma shi wakilci wakilci ake yi don al'umma, a kare mutuncinsu, a kare rayuwarsu, ma'ana jininsu kenan, a kuma kare dukiyoyinsu. Mutuncin nan nasu ya haɗa hada addininsu da al'adarsu. Akan haka aka zaɓe mu, akan haka muke. Mu dai har zuwa yanzu magana nan da nake yi, wannan abu bai shigo majalisa ba, ba a kawo mana ba, babu wata gaba da aka yi aka zauna tare da mu aka tattauna shi. Na ji maganganun ita gwamnatin tarayya da wakilanta, kuma na ji na sauran ɓangarori, kuma na saurari na masu sharshi akan al'amura na yau da kullum. Duk za mu haɗa su a matsayin wakilan al'umma, amma dai ina tabbatar maka cewa mu wakilan al'umma ne, wakilan addininsu ne, wakilan al'adarsu ne, wakilan dukiyoyinsu ne, kuma wakilan jininsu ne. Za mu yi duk mai yiwuwa wajen ganin mun tabbatar da wannan al'amari. Ba yau muka fara ba, abubuwa ne da yawa wanda sun taho mun yi, da haka wannan ma ba za ka samu saɓani ba. Na karanta, na ga abin da wannan ƙuduri yake kai, kuma na saurari ita gwamnati, na ji abin da take kai, na saurari masu fashin baki, na ji abin da suke kai. Uwa uba kuma, a matsayina na musulmi akili mai hankali, na san abubuwan da Allah ya ɗora a kaina a wajen matsayin hukunce-hukunce wanda Allah kada'an ya yi su a cikin Alkur'ani. Na san kuma matsayin sabo, na san kuma inda ja da ayar Allah take kai mutum. Wannan shine zai yi mun linzami kafin kowanne abu ya faru. Amma dai ina tabbatar maka da cewa za mu yi duba cikin tsanaki, kuma duk sanda za a yi za mu yi shawara da mutane domin samun matsayar su mutanen.
Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kenan, ɗan majalisar dattawa da ke wakiltar kudancin Kano. To amma a kunshin wannan yarjejeniya ta Samowa, kamar yadda yake kunshe cikin wani rahoto da sashen Hausa na BBC ya wallafa, bayan ya ci karo da kwafin wacce yarjejeniya mai shafi 172 daga Tarayyar Turai, akwai wata sidira da ta yi ƙarin haske kan amincewa wajen kawo ƙarshen nuna bambanci da cin zarafin mutane saboda abin da suka yi imani da shi ta fuskar jima'i. Ɓangare kenan da ke shan fassara tsakanin al'umma, musamman ma masana fannin shari'a. Wanda a mahanga irin ta Barista Sa'idu Tudun Wada, akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta wallafawa al'ummar ƙasar ƙunshin wacce yarjejeniya ko don fita daga zargi, tunda dai an ce ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi.
Abu ne wanda ko kaɗan bai dace ba, musamman idan muka yi la'akari da dokokin ƙasa wanda suka hana yin auren jinsi da ire-iren abubuwa ko kuma sharaɗan da wannan yarjejeniya ta ƙunsa domin cin gajiyar bashin da take bayarwa. To idan Najeriya ta sa hannu akan wannan yarjejeniya domin ta samu bashi saboda gudun talauci, to ina ganin kamar ta yi abin da bai dace ba. Abu ne na Allah wadai, kuma bai dace a ce gwamnatin Najeriya ta yi wa sarairai ko kuma ta karɓo gubar da za ta cutar da al'ummarta ba.
Barista, gwamnatin Najeriya ta fito ta musanta wancan zargi na cewa za a amince da auren jinsi a kunshin wancan yarjejeniya. Sai dai kuma akwai wani ɓangare da ake cewa an amince da kawo ƙarshen nuna bambanci da kuma cin zarafin mutane saboda irin abin da suka yi imani da shi ta fuskar jima'i. Shin a wannan sadara me kuka fahimta a matsayin ku na masana doka?
To ba shakka a fahimta ta wannan zai iya kawo rudani da kuma shakku a zukatan mutane, kuma ba shakka zaka iya cewa akwai lauje cikin naɗi. Amma tun da yake gwamnati ta musanta wannan da'awa da al'umma suke yi, to mafi a'ala shine ta zo ta wallafa wannan yarjejeniya, sannan kuma al'umma su karanta, daga nan sai a fahimci ina gwamnati ta sa gaba kuma me yarjejeniyar ta kunsa. Amma a halin da ake ciki yanzu dole a sami shakku, kuma al'umma za su ci gaba da cece kuce akan wannan yarjejeniyar da aka ce Najeriya ta sa hannu akai.
Barista Sa'idu Tudun Wada kenan, lauya mai zaman kansa a jihar Kano. To sai dai tuni gwamnatin tarayyar ta musanta wancan zargi da take cewa ba shi da tushe ballantana makama, wanda a cewar ministan yada labarai Muhammad Idris, babu yadda za a yi suna ji suna gani su amince da wani tsari da ya saba da addini ko kuma al'adar mutan Najeriya.
Mu ba mu sa mu hannu ga abin da zai cutar da al'ummar Najeriya ko ƙasar nan baki ɗaya ba. An kasa tsayawa ne a duba, a yi a bi a hankali. Mutane sun riga sun ce wai an je an sa wasu abubuwa da ba su shahi wanda ko kuma suke ba su zo daidai da al'adunmu ba ko kuma da addininmu ko kuma da tsarin mulkinmu. To duk wannan abubuwan da aka samu hannu babu ko ɗaya, babu inda aka yi magana ko guda da za a ce wai dan an sa hannu shikenan wai sai a fara maganan auren jinsi da sauransu. Babu wannan magana. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ba zai yadda ya sa hannu ko kuma ya tura wani wakilinsa ya sa hannu a irin wannan yarjejeniya ba, babu shi, babu shi a ko ina. Ya kamata a fito a gaya mutane gaskiya. Wannan abu kaga yana jefa mutane cikin wani rudani, wasu ma har suna hawa bambari ana ta bayanai saboda abin da aka gaya musu kenan. Amma mu kuma muna ƙoƙari za mu kai ga malamai, za a masu bayani, a ƙara gaya musu gaskiyan al'amari. Gwamnati ba za ta yi abin da ya saba ma doka ba, ba za ta yi abin da ya saba ma addinin mu ba ko kuma addinan mu ba, ba za mu yi abin da kuma ya saba ma abubuwan da muka saba da su na al'adunmu ba. Wannan magana auren jinsi babu shi, ba mu sa hannu ba, baya cikin wannan tsarin da aka yi. Gwamnatin gaba Bola Ahmed Tinubu gwamnati ce ta demokradiyya. Akwai hanyoyi na demokradiyya, in ka ji baka ji daɗi ba akwai ne ya kamata ka je ka kai rahoto, ka ce wannan abu da aka yi ba gaskiya ba ne, kai rahoto. Amma ba wai kawai mu kama wai dan wani ya faɗi abu kawai mu je da yan sanda a riƙa kama shi, ba irin wannan ba ne. Wannan ana mulkin demokradiyya ne, kuma demokradiyyar nan ita za a yi, za mu bi hanyar demokradiyya mu kwato mu kanmu yanci. Ƙarya kuma aka maka ƙazahi ko a musulunci an ce ka je ka kwato ma kanka yanci.
Ba wai ga ministan yaɗa labarai Muhammad Idris kaɗai ba, shi ma takwaransa ma'aikatar kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki Sanata Atiku Bagudu ya amsa tambayar manema labarai kan batun dala miliyan 150 ɗin da ake cewa za a baiwa gwamnatin ƙasar idan har ta amince da wacce yarjejeniya.
Wannan agreement ɗin mun hira da 'yan jarida, mun raba musu kamar wadda muka ce ma waɗanda suke buga ɓatanci cewa da Allah ku nuna mana shafin ko layi inda kuka ga zance na za a ba mu kuɗi domin mu yadda da wasu dokoki, don babu shi. Babu inda aka yi magana wani hakki da ya saba ma dokokinmu da kundin tsarin mulkinmu na Najeriya. Babu inda iyakar fahimtarmu, kuma ba ma'aikata ɗaya guda ta duba wannan abun ba. Ma'aikatar harkokin ƙasashen waje, ma'aikatar shari'a, tare muka yi kwamiti muka duba wannan ga iya fahimtarmu, kuma mun wajen wata 6 muna duba wannan abun kafin mu yadda a sa hannu. Babu wani abu da za a sharfi a laɓe gare shi a ce Najeriya ta yadda da wata fahimta ta ba da hakki da ya saba ma dokokinmu, kundin tsarin mulkinmu da addinanmu.
To idan babu kuɗi, menene Najeriya za ta amfana a wannan yarjejeniyar?
Saboda kamar yadda na ce, ƙasashe da yawa, ba wai wannan ƙungiya ta ƙasashen Turai ba, ƙasashe da yawa Najeriya na sa hannu na haɗin kai, domin shi wannan yarjejeniya da Najeriya ke samu hannu ita ce ke faɗin abin da ƙasashen nan da Najeriya suka yadda za su haɗa kai a kai, saboda abubuwan na da yawa. Don haka wannan yarjejeniya da aka yi akwai fanni-fanni ya kai 200 da ɓangarori ne na harkar ruwa, harkar wuta, harkar ci gaba, harkar abinci, harkar hakkin bil'adama. Amma bugu da ƙari babu cikin kusan 200 ɗin nan inda an ka ambanci wani abu da ya saba ma dokokinmu, kundin tsarin mulkinmu ko mutuncinmu. Amma mun ce za mu haɗa kai kamar wadda muka haɗa kai da su da wancan yarjejeniya da ta shige kuma muka amfana. To shi ma wannan muna kyautata zaton za mu amfana da ilmin su da basirar su, su ma za su amfana da tamu don ci gaban mu gabaki ɗaya.
Ministan kasafi da tsare-tsaren tattalin arzikin Najeriya kenan, Sanata Atiku Bagudu. Wani ɓangare da shi ma ke da alaka da makomar ƙasar shine hauhawar farashin kayan abinci da na masarufi da ke ƙara tsananta tsakanin al'ummar ƙasar. Matsala ce da har ta kai jallin da mabiya jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar sun fara karaya tare da fiddaran cewa gwamnatin da suke baiwa kariya za ta iya samar da mafita ga halin da ake ciki. Kalaman Alhaji Gida da Ahmad Satitima na iya tabbatar da wannan batu.
Yanzu fa abin da ya rage mana a Najeriya addu'a, domin komai an ƙure masa gudu. Mu da muke jama'iyyar APC mun fara nuna gajiyawar mu mu kanmu da muke uzuri. A koma addu'a, masallatan Juma'a da masallacin kamsu salawatu, kowa ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ya riƙe carbi. Yanayin nan da ake ciki na ƙasar nan yau, Najeriya ta zama kamar ba Najeriya ba. Yau farashi ya zama mata da suke da haƙuri, mata da suke da kunya, yau mata ne cike a tituna, duk inda ka bi suna bara.
Suna neman abin da za su ci, wasu mazajensu suna raye amma sun fita ba su samu ba, wasu sun mutu, wasu kuma an ban musu marayu. To yanayin nan da ake ciki, kai kanka da za ka iya ɗan tuƙa mota za ka yi ta ganin abubuwa wanda kai kanka sai ka riƙa jin kunya a matsayinka na ɗan Najeriya.
Wai tun yanzu ku 'ya'yan jam'iyyar APC kun nuna cewar ba za ku iya ba kenan.
Ai ba za mu iya ba ne, ai yanayin ya wuce ka zo kuma ka yi mutane dungu. Akwai abin da dole ka tsaya ka faɗi gaskiyar ka koka, domin in mutane suna jinka kuma Allah ma yana jinka. Ya kamata a haɗu gaba ɗaya a gudu tare a tsira tare. Yanayin da ake ciki yanzu, kaga wani abu da aka shigo da shi wanda muna ta ƙara kira hatta shi gwamna da sanatocinmu zaɓaɓɓu kakaf ɗinsu guda uku, Sanata Barau Jibrin, Kawu Sumaila, Rufai Isa na Hanga, Injiniya Abba Kabir Bichi, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ministocinmu Mariya Bunkure, ATM Gwarzo, ku gaya wa shugaban ƙasa abubuwan da yake tunkarowa ba ƙarami ba ne. Man fetur ɗin nan kaɗai, duk kuɗaɗen nan da ake cewa an maida mu kamar 'yan gudun hijira, an ba da approval a tallafa wa gwamnoni su ba da tallafi, an ba da approval a ba da 50,000 50,000 mutum 100,000 a jihohi tal, waɗannan duk ba mafita ba ne, ba abin da za su taimaki ƙasar nan a ciki. Na farko a tattara kuɗaɗen da aka ce an tattara a maida su ɓangaren harkar man fetur.
Alhaji Gidado Ahmad Sattima kenan, guda cikin matsakaitan dattawan jam'iyyar APC a jihar Kano. Kuma da yake magana yake ta halin da talakan ƙasa ya samu kai a hannun gwamnatin APC ta Bola Ahmad Tinubu. Wannan ce ta kai mu ga ɗaukar saƙon ambasada Mustapha Salisu Akarami da ke a matsayin majin ƙungiyar masu da burodi a jihar Kano, wanda ya zo domin yin ƙarin haske kan dalilan da ke ƙara haifar da tsadar burodin, kamar yadda ake ganin farashinsa na ci gaba da hawa.
Ina so in sanar da jama'ar jihar Kano cewar halin da muke ciki na tsadar biredi a jihar Kano ba fa laifinmu ba ne, ba kuma laifin kamfanin fulawa ba ne. Kamfanin fulawa abin da yake fitar da fulawa har yau ₦58,000, abin da suke fitar da fulawa kenan, wasu kuma 58,500. Amma yau fulawa ₦73,000 a kasuwar jihar Kano Singa. Wannan abin fa duk 'yan kasuwa ne suke tsawwalawa talakawa, suke zalunta su. Wallahi babu ruwan kamfani, babu ruwan kuma masu gidajen biredi ta jihar Kano. Su kuma 'yan kasuwan mu, manyan dilolinmu, ya kamata su ji tsoron Allah, su sani duk abin da suka tara matuƙar ba al'umma suka taimaka ba, ba inda zai je musu kuma ba abin da zai amfana da su, sai dai ma ya haifar musu da fitina a rayuwarsu da 'ya'yansu. Ya kamata su tausaya wa jama'a. Mafi alkhairin mutane, mafi alkhairin dukiya, ka ciyar da jama'a, ka taimaka musu, ka ceci rayuwarsu, ita ce mafi alkhairi. Amma ba ka tara dukiya kar sama me zaka yi da ita ba. In ka mutu iya kai za a ɗauke ka kai ka cikin kabarinka, babu abin da za a ɗauka sai halinka, abin da ka aikata shi zai bi ka. Ya kamata dan Allah na annabi shugabanninmu da suke sai da fulawa su ji tsoron Allah su sako da fulawa. Ko mota tana tsada, mota ba ta da farashi a Lagos ana kawo fulawa. Duk masifa fulawa bai fi a ce an ɗora mata ₦3,000 an kawo ta Kano ba, ko ₦4,000. To nawa ne kuɗin? A lissafa mana a gani. Amma a ce an ƙara wa fulawa ₦13,000, 16,000, ya kamata ku tausaya al'umma. Allah ya ba ku dukiya ne don ku taimaki al'umma.
Ambasada Mustapha Salisu Akarami kenan, ma'ajin ƙungiyar masu da burodi a jihar Kano. Sai dai kowane hali al'ummar ƙasar ta samu kai a hannun gwamnatin tarayya, akwai waɗansu cikin gwamnoni a wannan yanki na arewa da a cewar Baffa Yahaya Darma sun yi fice wajen ganin sun sauke nauyin da al'umma suka ɗora musu, kamar yadda yake jero tarin hujjojin da ya dogara da su.
Gwamnoni jajirtattu guda uku da muke da su a arewa, Babagana Umara Zulum, Alhaji Umar Dikko Radda, Malam Umar Namadi Dan Modi, da suke ƙoƙari wajen tabbatar da al'umma aikin alheri. Abin da muka kafa jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa kenan. Shi yasa muke ƙara gode shugaban jam'iyyar Dr. Abdullahi Umar Ganduje yadda ya uwaye makarbiya, kowane gwamna yake da biyayya, suke kuma bin abin da Ahmad Bola Tinubu da Kashin Shatima suka shimfiɗa dan a ciyar da ƙasar Najeriya gaban. Ka ɗauki misalin jihar Katsina, akwai local government guda 16 da irin su Batsarin nan, su Kankiya, su yankin Ɗanja ɗin nan, abubuwan da suke faruwa na tashin hankali, zaka ga mai girma gwamna Dikko Radda ya mayar da hankalinsa, ya ebi security na mutane ya zuba a gurin nan, wanda ma ba ma'aikata ba ne ba, amma ana ƙoƙari a shiga da security agent a cikin al'umma, hatta da kasuwannin da suke ci a hanyar irin su Daura Mai Aduwan nan, Sandamu, an shiga inda ma babu matsalar, ana ƙoƙarin ya zai a rage wa al'umma raɗaɗi.
Ba siyasar Kano kake ba ne, sai kuma mu ji ka a Katsina.
To idan ka ji na Katsina ai ba laifi ba ne ba, ni da nake da ubangida Alhaji Yawo Umar Gwajo, tsohon sifika ne na majalisa ta Katsina, sannan kuma yanzu shi yake ba.
Gwamna shawara akan harkar siyasa, kuma sannan ya tsaya tsayin daka yana taimakon gwamna a harkar nan da ta dace. Alhaji Yawo Umar Gwajo-Gwajo mutum ne dattijan arziki, ɗan kishin ƙasa, saboda haka sun tsaya tsayin daka, duk inda gwamna ya sa kafa zai ce mana baffa ga abin da ake yi.
Amma za a yi mamakin jin waɗansu ayyuka da ake a can jihar Katsina kai a bakin.
A'a, to kuma ni ba ɗan taza da tsifa ba ne ba. Duk inda aka yi daidai demokuraɗiyya kenan. Abdullahi Umar Ganduje shi ya shayar da mu wannan demokuraɗiyya. Alhaji Garba Yusuf Abubakar shi yake koya mana karatun siyasa. Duk abin da aka yi haska duniya muke yi ga abin da aka yi na daidai. Amfanin gwamnonin nan a tabbatar da al'umma akan daidai.
Baffa Yahaya Darma kenan, sarkin yaƙin Alhaji Garba Yusuf Abubakar, tsohon kwamishina a jihar Kano. Da wannan kuma mu tsallaka yankin karamar hukumar Gari, wato tsohuwar karamar hukumar Kunci, da ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa ta tsallaka domin gano irin aikace-aikacen da kantomomin riko ke yi a yankin. Wanda a cewar sakataren ƙungiyar Zahardin Kabara, daga abin da idanuwansa suka gane masa kan irin hoɓasar da mataimakiyar shugaban karamar hukumar Hajiya Aisha 'Yan Daɗi ke yi, ya zama dole a ce mata well done.
Al'ummar ƙaramar hukumar Gari sun ce a godewa Hajiya Aisha 'Yan Daɗi bisa yayin da take aikace aikacen alheri. Dama ita wannan ta zama super vice chairman. Duk Kano babu vice chairman sai ita. Isa kuma ta cire lamba dan mai girma injiniya Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso da kansa ya faɗa mace ce Hajiya Aisha ke ƴar kishin ƙasa ce. Saboda dama ita ba ta taɓa kai kukan kan da wani ta kai kukan al'umma tun kafin ma ta zama vice. Haka ta je ta nemo aikin gada, mai girma injiniya Abba Kabiru Yusuf da mai girma injiniya Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso suka haɗa ta da mai girma injiniya Marwan, aka ce a je a gano wannan aiki, a je a yi shi. Mai girma injiniya Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso ce wannan irin ku ake nema. Shi sa da aka zo aka jajirce sai da aka bata wannan vice chairman. Yanzu haka ta ɗauki nauyin marasa lafiya asibitocin da suke jihar Kano, ana kawo shi daga Gari a kasa cikin birni a yi musu magani, ta biya wannan kuɗin magunguna. Haka ta ɗau mutane sauna mutum 300 ta yi empowerment, kowanne an ba shi jari, an taimaki rayuwarsa. Hajiya Aisha Yan Daɗi, da ƙarfin ikon Allah yadda kike taimakon tsarin nan na Kwankwaso, in Allah yadda sai kin zama zaɓaɓɓiya number one a ƙaramar hukumar Gari.
Zaradin, baka ganin cewa karamar hukumar Gari karamar hukuma ce da take cikin lungu, mata ya kai mata abubuwan ci gaban rayuwa kamar a bunƙasa kasuwanci a yankin saboda ya kai al'umma?
Mai girma gwamna saboda yadda da ya da Hajiya Aisha Yan Daɗi, shi sa je ya mata approving na miliyan ɗaruruwa na kuɗi na aje a aikace aikace a wannan ƙaramar hukuma. Akwai hanyoyi da suka lalace, mai girma gwamna ya ce aje a gyara. Akwai gadoji da suka lalace, mai girma gwamna ya ce Hajiya Aisha ki je ki wa'annan aikace aikace saboda a tsamo wannan local government da hali da suka shiga na kuncin rayuwa da fatara da talauci, saboda APC ta je ba su a cikin wani hali, amma Hajiya Aisha Yan Daɗi yau da ƙarfin ikon Allah, Allah ya ba ta dama kuma ta tsamo wannan local government.
Da yake kuma Zaradin Kabaran magana yake kan irin hobasar da ƙananan hukumomin Kano ke yi, wannan ce ta kai muga shirye-shiryen da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano, wato KANSIEC, ke yi domin tunkarar zaɓen shugabannin ƙananan hukumomin jihar 44 da kansilolinsu. Wannan dalili ne ya sanya muka tuntuɓi shugaban hukumar Farfesa Sani Lawan Malumfashi da ke can a wata jiha cikin jihohin ƙasar nan, wanda ke tabbatar da cewa sun yi nisa da kanan ne da nufin samun nutsuwar yin shiri na musamman domin gabatar da ingantaccen zaɓe da ka iya zama zakarin gwajin dafi tsakanin jihohin da ke faɗin ƙasar nan.
Albishi na farko shine za mu yi zaɓe. Albishi na biyu kuma shine da mu da su talakawan da shugabannin jam'iyyu wanda za su fitar da 'yan takarkaru su miƙo mana, da jami'an tsaro, da gidajen wato kafofin yaɗa labarai, gidajen rediyo, jaridu, talabijin da social media, da ƙungiyoyi na fararen hula masu zaman kansu waɗanda ake kira civil society organizations kenan. Duka haƙƙi ne akan mu gaba ɗaya domin mu tabbatar cewa an gudanar da zaɓe mai inganci kuma mafi inganci a jihar Kano. Wannan sanin makaman aiki da muka zo yi, mun yi tunanin zuwa ne domin mu ƙara wa juna ilimi, musamman sababbin kwamishinonin zaɓe da ba taɓa aikin zaɓe ba, ba san me zaɓe ba, ba san wahalar zaɓe ba, ba san ƙalubalen da ke tare da zaɓe ba, domin a sanar da su me zaɓe, menene aikin zaɓe, menene kuma ƙalubalen da ke tattare da zaɓe. Sannan kuma ma'aikata na gwamnati wanda suke aiki a ƙarƙashin wannan hukuma su ma su ƙara ilmantuwa domin su ƙara shiri. Shirya zaɓe a jiha irin ta Kano ba abu ne mai sauƙi ba, domin a Kano jiha ce ita ce kaɗai a Najeriya da kowane lokaci a cikin siyasa take, kuma kowa ɗan siyasa ne. Kuma siyasar Kano balagaggiyar siyasa ce, ta balaga ƙwarai iya balaga. Saboda haka tunkarar siyasar Kano ta hanyar zaɓe yana buƙatar natsuwa. Albishir na uku, in Allah da bayan kwana 5 mun dawo a saurari wannan hukuma ta zaɓe. Bayan dawo mu za mu gana da shugabanni na jam'iyyu masu rajista, za mu gana da shugabanni na ƙungiyoyi na fararen hula, civil society organization, kuma za mu gana da shugabanni na al'umma da na addini, za mu gana da shugabanni na mata da matasa, kuma za mu gana da kafofin yaɗa labarai, 'yan midiya kenan, domin mu sanar da ranar da za mu zaɓe a wannan jiha mai albarka. Daga ƙarshe kira zan yi Ga shugabanni na jam'iyyu wanda suke da haƙƙi da ruwa da tsaki na fitar da 'yan takarkaru. Ina roƙo a madadin al'ummar jihar Kano gaba ɗaya da su fitar da 'yan takarkaru wanda suke ƙaunar jama'a, ba waɗanda suke ƙaunar kansu ba, suke son kansu. 'Yan takarkaru wanda jama'a suke so, ba wanda su shugabannin suke so ba. 'Yan takarkaru za su iya ɗebo jama'a su ko ina suke su zuba a akwatin zaɓe, wannan jama'ar su zama ƙuri'a ta zaɓe. 'Yan takarkarun da a shirye suke su hana kansu domin su ba al'umma. 'Yan takarkaru masu lafiya ta ƙwaƙwalwa da lafiya ta jiki. 'Yan takarkaru masu ilimi, ilimi na addini da ilimi na zamani da ilimi na rayuwa ita kanta. 'Yan takarkaru masu kishin al'umma, ba masu kishin kansu ba.
Farfesa Sani Lawan Malumfashi kenan, shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano, wato KANSIEC.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.